Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Yakubu Bala Yakubu kamar yadda ku sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Da fatan ina yi wa dukkan makallata, ko kuma in ce dukkan musulmai, barka da shan ruwa. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. To, a yau insha Allahu sabon bidiyon mu zai yi muku bayani ne akan wani application na karatun Kur'ani, ko kuma wani application tamkar Kur'ani a cikin waya. Kun san da cewar akwai application da yawa, application kala-kala da yawa, wanda wani application za ka shiga kana ganin Kur'ani ana karanta maka, wani za ga in ka taɓa nan ma a karanta maka, wani duk dai za ga applications nan kala-kala na karatun Kur'ani. To, yau sai muka ɗau wani application wanda ba wai na ce ya fi su ba, amma dai ba wai ya fi su ba, amma ni na ce ya fi su ni saboda na ga application ɗin ne wato ya yi sosai. In yadda ka ga Kur'ani, wato ainihin shi application ɗin haka yake. Wato sauran applications ɗin za ga cewar shafuffukan shi, wannan za ga bai fi aya kaza, aya kaza, wani za ga rubutunsa da wani iri-iri, amma wannan rubutun shi normal rubutu na Hafsi, wato normal rubutu ne na Kur'ani. To, yanzu misali bari dai in fara nuna muku wato shi application ɗin. Shi application ɗin dai yana nan a cikin Play Store, wanda za mu ɗaura muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, sannan a comment na farko na wannan bidiyo ma za mu ɗaura muku link ɗin shi wannan application ɗin. To, da farko dai za mu shiga cikin Play Store ne. Da zarar ka shiga cikin Play Store, in ka je ka rubuta Al-Qur'an, ka je ka rubuta Al-Qur'an, za ka gansa Al-Qur'an kamar haka. Kana rubuta kai searching. To, afwan, data ta a kashe. Kana rubuta sai kai searching. Da zarar ka yi searching zai kawo ka kamar nan. Idan ya kawo ka, to ka duba, ba na farko ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, ba na huɗu ba, ba na biyar ba, na shida. Wannan kenan Alkur'an. Za ga an rubuta shi da Larabci, gashi nan Alkur'anul Karim. Sannan kuma za ga a ƙasa an rubuta Digital Creative Apps. To, wannan application ɗin, wannan shi za ka je kai downloading. Wannan application ɗin shi za ka je kai downloading. Za ku ga cewar application ne babba. Idan ka duba wato comment ɗin da mutane suka yi dangane da application, za ga duk comment ɗin da suka yi, za ga cewa duk comment ne. Wani ya ce, "This app is very simple and straight to the point." Kun gani, ya yaba app ɗin. Wani ya ce, "Not good enough. The advantage is simple, advantages are simple and it does not contain a massive database. The written font is clear and the screen can be enlarged." Menene menene, gashi nan dai shi ma yayi masha Allah, very good app. Duk za ga cewa mutane wato suna yabon wannan application ɗin. Tom, za ku ga cewa application ɗin, application ba wani mai yan buka da yawa ba ne. Yanzu za ka yi downloading ɗin shi, sannan sama da mutum 100,000 sun yi downloading ɗin shi, sannan kuma an yarje wa mutum daga shekara 3 sama ya downloading ɗin wannan application ɗin. Ga dai application ɗin nan. To, ni ina da shi. To, already tunda ina da shi, gashi nan. To, da zarar ka shige shi ba, idan ka shiga cikin application ɗin kamar yadda kuke gani, idan ka shiga, bar na kashe data wayar, ba da data application ɗin yake aiki ba. Idan ka shiga za ga an rubuta maka "Read Quran", za ga an rubuta maka "Juz index", za ga an rubuta maka "Sura index", za ga an rubuta maka "Go to page", za ga an rubuta maka "Bookmark", za ga an rubuta ma shi. To, za ga haka Qur'ani yake. To, da za ka taɓa "Read Quran", bari ku ga, tun daga farkon Qur'ani zai tura maka, wato Ummul Kitab, Ummul Qur'an kenan, ita ce Suratul Fatiha. To, daga farko zai nuna ma Suratul Fatiha, Suratul Fatiha ne. Idan ka ja, ka ja, ka ja, ka gani, haka zai nuna maka. Sannan kuma ga juz index, wato tsarurrukan juz'i, ga shi nan, ga juzu alif lam mim, juzu menene, ga duka sun ga dama muna da juzu'i 30 duk, ga juzu amma menene, ga su nan dai. To, gaba ɗaya izu biyu idan ka rarraba shine zai baka 30. To, ga su nan gaba ɗaya. Sannan ga sura index, wato surorin kenan, surorin cikin Alkur'ani kamar yadda kuke gani, gashi nan sura Al-Fatiha, ga dai surori tun daga Suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Maida, An'am, su Araf, su Al-Araf, su ga su nan, su Ibrahim, su Maryam, ga surori nan dai gaba ɗaya. Bari ku ga yanda surorin suke. Bari mu nemo sura mu shiga ku ga. Misali ga wata sura, ba Suratul Juma'a ba, mu ƙara tafiya.
Mu je mu nemo ga wata Suratul Al-Fath, Suratul Fath. Idan muka shiga Suratul Fath, ga ta nan, kun ga yadda take. Ga Suratul Fath, ga yadda take. To misali bari mu je ayar ƙarshe ku gani yadda take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kun gani, ga Suratul Hujurat: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Zaka yi karatun Qur'anin ka ne wato ainihin a cikin nan, wato ainihin abin da nake son ci, wato cikin sauƙi. Zaka kamar wato littafin Qur'ani kake karanta, amma best option shine ka ɗau Qur'anin ka dinga karantawa. Amma in ma a waya kake so, gashi nan, wannan shine best wanda zaka ji daɗi ka karanta shi mai kyau. Sannan kuma a ƙasa ga go to page. Da zarar ka taɓa go to page, zai nuna maka dama akwai pejijjika dama. Ai misali peji na biyar muke so. In muka sa OK, zai kawo mu peji na biyar. Wannan shine peji na biyar dama a Qur'ani. To duka dai akwai pejijjika kusan 600 da wani abu. To duk dai pejin da kake so zai rubuta maka. Misali, mu rubuta peji na 567 muke so. Da zarar mun danna, kun gani, zai iya nuno mana peji na fa'asar rasula wa ja'a fir'aunu wa min qablihi wa ja'a fir'aunu wa man qablihi wal mutafikatu bil qati'a. Gashi nan dai, a wace sura take duk dai za a gani, a Suratul Haqqa. To gaba ɗaya da duk pejin da kake so zai nuno maka idan ka rubuta. Sannan ga bookmark. Shi bookmark ɗin nan amfani shi shine idan ka zo kana karanta wato ainihin sura, misali idan ka zo kana karanta sura kamar wannan shafin kake karanta, to wannan shafin ba gama shi ba, so kake ka wato ƙarasa ko makamancin haka, ko so kake dai ka tabiya shi, to ba ka son kuma sai ka shigo Qur'ani zaka je ka nemo surar ka wato. To ko yanda zaka shine zaka taɓa kanshi ne. Da zarar ka taɓa kawai ka yi clicking a kansa so ɗaya, zai kawo ka nan sura Al-Baqara me me, sai ka taɓa nan, ga wata alama nan. Da zarar ka taɓa, to da zarar duk lokacin da ka zo ka shiga bookmark, da zarar ka shiga bookmark za ka gansa. Gashi nan sura Al-Baqara peji, ga juz'i. To na taɓa shi kenan. To da zarar ka zo ka taɓa wato alladhina atainahumul kitaba, yau gashi nan dai. To ga shafin nan. To kun gani, wannan ita shine shafin. To sannan ga shi kuma, ka san cewa idan ka taɓa shi kawai zai nuna maka options ɗin a ina kake so ka share ɗin shi wato wannan bidiyon. To sai ka je a shi, afwan, shi wato wannan application ɗin, sai ka je ka share ɗinsa. Kar ku manta mun ce muku za mu ɗaura muku link ɗin application ɗin a description na wannan bidiyo, sannan a comment na farko na wannan bidiyo. Za ku ga a bidiyon mu na baya ba mu ɗaura muku link ɗin ba, sakamakon mun ga application is very well bold. Kawai mu rubuta muku sunan shi, sunan shi V Muslim, wannan application ɗin da muka muku bayani a kansa. To za ku ga kawai kana zuwa Play Store kana searching za ka gansa. Mun gode da kallon na bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, kana ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyo mai irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.